بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal akan aya ta 55, kuma wato na ɗauko fasinja, tayar gaba na mashin ɗin iskan ya zube, muka faɗi gefen hanya. Iskar ta yoye ne ko kuma dai kawai ka tashi a matsayin bari ka lallaɓa ne? Saboda akwai abin da mutane suke yi, sun san abin ba zai kai ba, amma za su ce lallaɓawa za su. Kaga wannan kuma akwai ganganci. Tsara ko mota ce, idan ka yi mata overload kuma tayunka ba su da kyau, kuma an gaya maka kace bari ka lallaba, to shi a wajensa yana ganin in ka je kai hatsari da wannan gurin sai a gwada, in ya warke shi kenan. Saboda asalin magunguna guba ne. Wannan shi ne abin da ya bayyana cikin littafin na Manhajus Salihin. Babu wani magani da ba shi da guba, babu wani ganye da ba shi da guba. Haka ya tabbata cikin hadisin da Annabi Musa ya ta magana da ubangijinsa, ya ce masa duk ganyayyaki, duk tsirrai, kowanne na ɗiga masa guba. Ma gubar kuma tana iya zamantowa magani wanda in ya ba zai iya cutarwa. Haka ka ɗebi oba na wannan allurar ka buga wa mutum, sai ya zama ajali, za ka biya. Don shi Annabi cewa man tatabbaba wa lam ya'lam abin nan ɗin fa alayhi daman. Wanda likita ne bai kware ba, bai san kan abun bai zo ya kwaɓa, in mutum ya mutu zai biya diya. To haka ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen suna nan. Don haka akwai inda yake ba da shawarar masana hanya, masana dokokin abin hawa su yi magana. Yanzu kai ba za a karɓi labarin ka ba, ya hatsarin ya faru, masana su ba da bayani, sannan sai a ma hukunci, azumi za ka yi ko ba za ka yi azumi ba. Akwai inda mutum zai mutu amma ba zai yi azumi ko ba zai yi kafara ba. Duka ya kawo abubuwa. To amma wannan sai bincike ya tabbatar sannan. Shi yasa wani lokacin za ka yi ta ganin shari'a tana ja, ba ta yiwuwa da wuri. Wani yana gefe yana cewa ai hukunci, ta kuma ba ta yiwuwa sai ta tabbatar da abubuwa. Domin yanzu idan mun yanke ma hukunci na kai azumi, da shi za ka dogara kai. In kuma mun ce kar ka yi, da shi za ka dogara ka ƙi yin azumi. To mu kuma mu samu sabab ɗin da za mu ɗora hukunci na ɗaya daga cikinsu ba. Ban sani ba ko an gane magana. Don haka muna da buƙatar ka yi bayani, ba kawai tayar mashin ɗin ƙasar ya iskan ya yoye ko muka faɗi a gefen hanya bayan kwana 2 mu ce wani labari ne, yaya aka yi ka ɗebo mutane, kuma mutum nawa ka ɗebo, kuma mashin ɗin naka yaya, kuma dama kana ganin ba iskar, ko kuma dai a'a kawai a lokaci guda shikenan sai ta yoye kawai sai ta zube shikenan sai kuka faɗi, ko kuma dai akwai wani abu da ake gaya maka akwai hatsari baka tsaya ba. Ina jin dai kun fahimci akwai abubuwa da yawa. Ka sake rubuto mana bayanin yadda abubuwa suka faru. Mun baka wannan damar saboda ka kuɓuta a wajen Allah, mu ma mu kuɓuta. In kuma ka ki rubutawa shikenan, ba mu da wata amsa da muka bayar. Na wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya, Allah ya ji kan iyaye, amin. Malam, malam, ina son a min bayani game da sallar tarawihi da kuma tahajjud a goman ƙarshe. Na ji Ko yaya abin yake? Matsalar da ƙiyamun laili da tarawihi Da tahajjud duk sallah guda ɗaya ce, kawai sunannakinta ne suka bambanta. Amma dukkansu kowanne, wanda ya tarawih ya yi ƙiyamun laili, wanda ya ƙiyamun laili kuma ya yi tahajjud. Inama kawai watakila bambancin su shine da za a iya cewa watakila tahajjud ana kai ta ƙarshen dare, tarawih ana yin ta farko, amma dukkan su ƙiyamun laili ne, kuma duk sallolin dare ne, ba wanda ake yin ta da rana. To da haka sunan su guda ɗaya ne. Kawai dai abin da za ka tambaye mu shine da aka ce baya ƙarawa akan raka'a 11 zuwa 13. To wannan ita ce matsalar da za a samu. Wasu suna yin tarawihi ƙarfe abin nan a raka'a 10, sannan kuma da daddare za su fito su yi tahajjud. Waɗannan suna waɗanda suka bi ra'ayin malamai na la ba'asa bihi, babu laifi akan wannan. Wasu na ganin ana yin raka'a 30, sallama 15 kenan. Wasu kuma suna kallon za a yi 20 da wani abu, za a yi 10, za a sake yin 10 da daddare, a yi wutiri, ya zama 21, ko kuma a yi 23, ya zamanto shafa'i da wutiri daban. 10 na farko da aka yi kafin bayan sallar isha, ƙarfe 1n dare wataƙila an fito an yi 10, sannan aka ƙara biyu aka yi wutiri kuma. To kaga a daren kenan mutum ya samu 23. Su malamai suka ce la ba'asa bihi, la ba'asa bihi. Cewa Aisha hadisin ta malamai sun masa tawili su a wajen, suka ce baya ƙarawa, ba cewa aka yi ƙarawa haramun ba. Kaji yadda malamai suka fito da magana. Ce a shi ne baya ƙarawa, amma bai ce ƙarawa haramun ba. Ko ya faɗa? A kaji wani ko da wasa, dama ana magana da wasa ne? Wai ko da wasa? A ko da gaske dai. Wannan shi ne wasu malamai suka yi tawili a kai cewa bai baya ƙarawa ba yana nufin ba za a ƙara ba, shi dai baya ƙarawa. Sannan suka kawo hadisin salatul laili masna masna, sallar dare biyu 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 ne. Matukar dai biyun za ka yi ta yi kana sallama, to ba wanda ya ce biyun kaza za ka yi. Biyu sau nawa ba a faɗa ba. Biyu kai sallama, biyu kai sallama, shi kenan. To amma cikin wannan ruwaya ta 13 shine abu biyu ne yake yana yin huɗu ya sallama ɗaya, wato kenan hudun ba zaman tahiya, an gane? Ya sake yin huɗu babu zaman tahiya, sai ya zauna a tahiya ta huɗu sai ya sallama. Kaga kenan duka duka ya yi raka takwas amma sallamarsa biyu. To sannan kuma sai ya kawo guda uku, su ma babu zaman tahiya. In ka haɗa sun zama nawa? 11. Ko kuma ya yi biyu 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 sallama, shine zai yi sallama biyar kenan, sannan ya kawo biyu ya sallama, sannan ya kawo ɗaya ya ɗora, shine 13. To baya ƙarawa a wannan. Amma kuma a Ramadan tsawon su ya fi wajen Ramadan, an gane? Tsawon su ya fi tsawon abin nan, ya fi tsawon wadda ba Ramadan ba. Wato a cikin Ramadan ya fi tsawaitawa sama da yadda yake yi in ba a cikin Ramadan. Don haka malamai suka tafi akan labas wanda ya ga zai, in kuma ka gaba za ka yi ba, za ka tsaya a kan 13, 11 shine in za ka yi tahajjud, don an yi isha sai ka tafi. Sai dai suka ce kuma baka samu falalar bin liman a yi a nan tarawihi, a yi shafa'i da shi, za a ma gafara kafin ka juya. To na ma wani da bai kuma biya sake shigowa. So ala ayyati halin, wato cewa ake tunda da waɗannan abubuwa sun tabbata, labas idan ka tafi kai tahajjud shikenan. Idan kuma ka tsaya a tarawihi, nan ma ka yi ƙiyamun laili kuma ka yi tahajjud, ba matsala a ciki. To amma wasu sun kafe sun tsaya cak, suka ce ba za a yi ba. Don haka shi za ka ga yanzu wasu masallacin an yi isha watsewa ake a yanzu haka, sai da daddare sai a fito a yi tahajjud wannan raka'a 10, A ɗora shafa'in ko kuma wato a ɗora shafa'i da wutiri su zamanto 13. To duka ni waɗannan abu na ba wani abin zargi a ciki. Tunda Umar ya kalli wannan kuma ya saka an yi sama da 20 ma. Sannan shi kuma Umar in hadisi dai yana da certificate na alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Haka annabi ya ba da shaida cewa ba za su zama to masu kafa abin da ba shi kenan ba. Da haka yana da certificate ɗin cewa in ya faɗi wani abu za a abu nan ɗin shi. Balle ma ko a Alƙur'ani Umar ya sha yin magana, Alƙur'anin yana sauka akan maganganunsa. Wallahu ta'ala alam. Saboda haka wannan ba abin nan ba ne. Matsalar kuma cewa wasu suna ganin sai sun sauke Alƙur'ani, ba wanda ya ce dole dan ka kai tahajjud sai ka sauke Alƙur'ani. Idan ka je haramin Makka suna yi, ba dole ne ba, ba wanda ya ce sai ka sauke Alƙur'ani. Hasali annabi yana qiyamul layli da aya guda ɗaya har gari ya waye. Babban abin da ake nema shine ka tsawaita kawai. Tsayuwarka da nacewarka a wajen Ubangiji kawai shi yake dubawa. Idan ka sauke babu tadabburi ma wata matsala ce ta daban. Saboda haka yadda wasu suke ɗauka shine sai an yi haka, an gane? Kuma hakan ɗin fa ba laifi ba ne, kada mutum ya ɗauka kuma laifi ne. Amma dai kada ka ɗauka cewa wai sai ka abin nan. Haka in ka ga ba za ka iya ɗaukan Ƙur'ani ka yi ta yi ba, ka yi sallah, sai ka ta maimaita aya guda ɗaya. Yanzu Hassan al-Basri ai yana rubuta wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. Wannan ayar yake ta maimaita har gari ya waye, kuma da ita yake tahajjud. An gane? Yawwa. So ba wata matsala a ciki don baka sauke ba. Babbar buƙata shine kayi tsayuwar dare, kayi sallolin nafilfili cikin Ramadan ɗin. Wannan shine abin da ake da buƙata ka yi, ko da baka sauke Alkur'ani ba. An gane ko? To wannan shine ya ce malam da yan uwa musulmai, wannan ban gane ba. Ina ga kamar yana neman su taimaka min ne ko su taya ni da addu'a. Mahaifina da mahaifiyata suna fama da rashin lafiya. Allah ya ba su lafiya da dukkan sauran marasa lafiya. Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Allah ya warkar da su. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Allah ya karɓi ibada. Tambaya ta ita ce, wace sura ce ake karantawa a sallar walha, wato duha, kuma raka'a nawa ne ake yi? To babu wata ko wani hadisi da ya tantance raka'o abin nan surar da za a yi ta karantawa a cikin sallar walha. Inma kawai ka karanta abin da ya sauwaka maka ka yi sallah da shi. Sannan kuma walha ta fara daga raka'a biyu ne a wani hadisi, saboda manzo Allah ya ce a raka'a biyu ta isan maka a yafe maka dukkan wasu auba. A wani hadisin kuma ya zo ya ce huɗu, a wani hadisin kuma ya yi maganar shida. A ra'ayin malamai kuma suka ce 10, a wasu malamai kuma suka ce ba ta da adadi, ka yi kawai inda ka gaji ka haƙura. Shi kenan aiko. To waɗannan duka malamai ne suke da abin nan a kai. Amma dai abin da ya zo cikin hadisi daga huɗu, biyu, shida, kwai takwas, waɗannan su ne. Allah ya taimaka. Za mu ci gaba akan inna sharrar dawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mafi sharrin dabba a bayan ƙasa mai tafiya ya taka ƙasa shine allazina kafaru, waɗannan da suka kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ya ce fahum la yu'minun, Ba su da imani. Wato cikin mutane akwai waɗanda suka kafirce ma Allah, su ne mafiya sharri a bayan ƙasa. In kana neman duk wani da yake tafiya a bayan ƙasa zai taka ƙasa, to babu masharranci irin kafiri wanda bai da addini, ya kafirce ma Allah. Wannan zunubi ne mai rai yake tafiya, kuma zunubi mai magana, zunubin da ne yake neman kuɗi da kansa. Wannan shi ne mafi sharrin dabba. An ce dukkan wata dabba shi ne mafi sharrinta, kuma duk abin da yake taka ƙasa ya yi tafiya ana kiransa dabba. An gane? Mota kan aina take tafiya ne? Ita ma dabba ce ko? Na mota a ina take tafiya ita? Na to ita ma dabba ce? Me yasa ba za ta zama dabba ba? Dabba ce mana. Ai dabba shine abin da yake tafiya, shi yasa kai ma ka shiga ciki ai. Amma in an zo kuma kai ba za ka yarda ka zama dabba ba. To ita ma ba za ta yarda ba, amma dabba ce tunda tana tafiyar. Duk wanda ke taka ƙasa ya tafiya kawai shi ake kira kullum ma ya dubbu alal ardi. Duk abin da zai taka ya yi tafiya akan ƙasa shi kenan. Ɗan adam ne, shanu ne, a'a wani abin hawa ne, dukkan su tafiya suke a bayan ƙasa. In ka cire ɗan adam shi da yake magana ko? Yanzu kuma an fara samun motoci ma masu magana, an fara samun mashin masu magana ko? Wai za wa alƙawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimu. Idan alkiyama ta yi kusa za mu fitar musu da wata dabba mai magana. To mota da take magana za ta shiga kuma daga ƙasa ta fito? Amma ai ba daga sama ta faɗo ba dai ko? Daga ƙasar kenan ta fito, tunda dai asali daga bakin ƙarfe ne ko? To wannan na ga dai a bar shi, idan mun kai wannan ayar ma yi magana a kai. An gane? Domin yanzu ana samun abun hawa mai magana, ana samun abubuwa ga sunan. To amma dai ba mu iso gurin ba. Amma idan mun je can can ƙasa cikin Alƙur'ani akwai wannan aya ko? Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina. Haka dai Ubangiji ya bayyana. Amma dai anan muna magana akan cewa mafi sharrin dabba shine kafiri. Duk wani mai taka ƙasa ya tafiya, ba wanda kai kafiri sharri a wajen Allah, saboda shi zuciyarsa ba tsarki, zuciyarsa kafirci ne a ciki, jikinsa bai da tsarki, komai nasa bai da tsarki. Ko da yayi wanka ya tsaya bai da tsarki, saboda ya rasa tsarki na haƙiƙi, kuma ya rasa tsarki, wato ya rasa tsarki na ma'anawi, ba tsarki na haƙiƙi ba. Tsarki na haƙiƙi shine in ya kashi zai wanke, watakila in ya fitsari zai wanke mai yiwa. Kaga wannan tsarki ne na haƙiƙi cewa ya wanke. In rigarsa ta yi dauɗa zai wanke, in jikinsa ya yi tsami zai yi wanka ko? To kaga yana da tsarki na me? Na haƙiƙi, amma bai da tsarki na ma'anawi. Wanda kai kuma ana son ka haɗa duka biyu ne, da tsarki na haƙiƙi da ma'anawi. Shine a cikin zuciyarka Allah kaɗai, baka da datti na kafirci, baka da na munafurci, baka da na haɗa Allah da wani, baka da waɗannan duka. Saboda haka zuciyarka salima ce, kubutacciyar zuciya ce. Sannan jikinka kuma sai ya bi. To kai ka haɗa tsarki guda biyu, tsarki na haƙiƙi da na ma'anawi. An gane? To amma shi kafiri ba shi da tsarki na ma'anawi, don haka zuciyarsa datti ne. Shi yasa Allah ma ya kira su da innamal mushrikuna najasun, su najasa ne. Jiya mun yi magana akan cewa alamatu khairun nas, kamar yadda muka faɗi akwai alamomi na sharrin nas. Allah ka tsare mu. Daga cikin abin da muka tsaya a kansa shine alamomin alamar mutanen kirki a cikin al'umma, an yastura uyubahum, shine suna suturta aibin mutane, ba sa tona asirin mutane, suna faɗan abubuwan da ba su dace ba. Fayasturullahu alaihi, su ma irin waɗannan mutanen sai Allah ya suturta musu, kamar yadda ya zo a hadisi, man satara musliman satara Allah, wanda duk ya suturta ma wani musulmi, To shi ma Allah zai suturta masa ranar tashin alkiyama. Yana iya ɗaukar abubuwa ma'anoni daban-daban. Akwai suturtawa na ka bashi kayan sawa, shi ma suturta shi ne. Akwai suturtawa kuma na baka tona masa asiri kai ta faɗan laifuffukansa, shi ma wannan suturtawa ne. Akwai ire-irensu suna nan. Sannan abu na uku ya ce adamu fi'ilil ibadati raja'a madhihim aw khawfan min dhammihim. Daga cikin alamomin mutanen kirki shine rashin aikata wani aikin ibada don tsammanin yabo daga wajen mutane. Wato mutanen kirki bai dame su ba, in dai aikin na Allah ne, ko ka yaba ko kar ka yaba, ko ka zage su ko ya ne za su yi, aikin na Allah ne, ba naka ba ne kuma ba nasu ba ne, na Allah ne. Ba sa jin tsoron zargi idan za su yi aikin alheri, kuma ba sa yin aikin dan a yaba. Wannan alama ce ta mutanen kirki. Mutumin Allah ba abin da ya dame shi, wato kamar yadda Allah ya faɗa, yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawma tala'ib. Ba sa jin tsoron zargin mai zargi, suna yi ne kawai dan Allah. Alama ce ta mutanen kirki. Abu na huɗu ya ce an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi. Daga cikin alamar nagartar bawa shine ya so wa mutane abin da shi ma yake so ma kansa. Wato baka zama dan baba kere da haɗama da tattare kowa, kai ne kadai, kai ne kadai ya kamata ka samu wannan alheri. A'a, su suna so ma kansu, suna so ma kuma wasu mutane. Yadda suka samu alheri haka suke son kuma wani ma Allah ya bashi wannan alheri. Wannan alama ce ta nagartaccen mutum wanda yake ƙaunar ma kansa alheri, haka yake ƙaunata ma wasu mutane su samu alheri. Amma akwai wasu kaɗai kansu suka sani aiko, su ba sa buƙatar wani ya samu alheri. Abu na biyar shine al'adlu ma'ahum wa in kana yubghiduhum. Daga cikin alamar mutumin kirki shine yana yin adalci akan mutane, ko da kuwa daga cikin mutanen akwai wanda yake gaba da shi, yana ƙiyayya, amma in ya tashi magana zai masa adalci, in ya tashi masa abubuwa zai masa adalci. Kaga wannan sifar tana da ɗan wahala kaɗan. Wato ko da mutum maƙiyinka ne, ya bayyana akan ƙiyayya yake masa, to amma idan ka zo yin magana a kansa ko wani abu, to kai masa adalci. Wannan alama ce ta kai nagartaccen mutum. An gane? Ko karama abu kyakkyawa, abin nan kyakkyawa da aka maka da mummuna. An gane? Wani ya zazzage ka, ya ɓata ka, ya ma komai, kuma sai ka bashi kyauta. Kaga ai wannan shi ma sai wanda ko sai wanda Allah ya zaba. Idfa billati hiya ahsan. Ka tunkuɗe kyakkyawar da aka yi maka da ai mummunar da aka yi maka, ka tunkuɗe ta da kyakkyawa. An gane? To kaga ba kowa ne yake iya samun wannan ba. Dan haka wani kiri zai ke jira cewa wani dama abokin gabansa ne. To so ake shi ma ka masa adalci, kamar yadda Hassan al-Basri ya ji wani yana bacin da zage-zage a kansa, sai ya siya masa 'ya'yan itatuwa haka, irin su ayaba, irin su lemo, irin su gwaiba, ya kai masa har gida, ya sallama, ya ce ga kyauta, ya ba shi. Ya ce bai gane wannan kyauta ba. Ya ce a na ji kana ta zagi na ne, kana ta faɗan munanan maganganu a kaina, kuma Allah ce in tunkuɗe kyakkyawa, ai mummuna da kyakkyawa. Yasa na ga ya kamata in kawo maka tukuici, domin daga cikin sallar ka za a biya ni gobe kiyama. Ka sha lemo ka kwanta. Kaga yadda mutanen kirki suke. Shi bai rama da mummuna ba. Kaga ko ba komai wannan mutumin zai shiga taitayinsa ko? Na shida shi ne arrifqu fi ta'amuli ma'ahu. Ana buƙatar tausayi, rangwantawa. Alama ce ta mutumin kirki. Mutumin kirki alama ce tasa, duk inda ya mu'amala da mutane zai ji tausayinsu. Wato za a tausaya musu, za a rangwanta musu. Wannan kusan ma an fi son sa a wajen masu mulki. Ana son mai mulki ya zama mai tausayi, saboda Allah ya girmama shi akan mutane, Ya ɗaga shi, ya ɗora shi kan mutane. Za a ga mutum shi kaɗai watakila yana mulkin mutane wani sama da miliyan 1, duk shi da mai mulkinsu, wasu sama da miliyan 1, wasu kuma sama da miliyan 100. To irin waɗannan mutane da Allah ya ɗauke su gaba ɗaya, ya girmama ka, sai ya ɗora ka a kansu. To kamata ya ka yi arrifiku a kansu. Duk abin da za ka tattauna da na kewaye da kai waɗanda za ku yi aiki a kan mutane, lalle ku shigo da tausayi, saboda waɗannan mutanen haka Allah ya ɗauke ka ya ɗora ka a kansu. To amma da yawa sai kaga idan ya samu mulki sai ya ta buɗe ƙofofin zalunci, ya ta matsawa mutane, ya gallazawa mutane. Alamar kai ba mutumin kirki ba ne. Allah ya yawa shi irin wannan. Domin Annabi yana cewa, ina nema maka tsari daga wato mulkin hutama. An tambaye shi aka ce, meye mulkin hutama? Ya ce wasu mutane ne marasa tausayi, wanda idan suka samu mulki azabtar da mutane suke, da su ta ɗora wa mutane bala'in azaba iri daban-daban, kuma in kai magana kila su sake azabtar da kai. To irin waɗannan babu tausayi a zukatansu, kuma alama ce ba mutanen kirki ba ne. Domin irin mu'amalar da kai, idan Allah ya maka mu'amala irin wannan, ba za ka ji daɗi ba. Yadda kake gallazawa mutane, kake matsa musu, to idan Allah ya saka ka a gaba, to ko a wajen hisabi sai ya kai ka bango, domin zai yi ta tambayar ka ɗaya bayan ɗaya. Kuma duk wanda Allah ya tsaye da shi a lahira yana ta tambayarsa ɗaya bayan ɗaya, to ya halaka. Balle a ce kayan mulki akan sama da mutum miliyan 2 ko 3 ko 4 ko 5 ko 6 ko ba su kai 10, duk kai ne mai mulkin su, kuma kai ta azabtar da su. Don Allah ya jera su a ranar tashin alkiyama miliyan 3 ko 4, kai zo ka zo ka tsaya, sai a tambaye ka, ka cuci wannan kaza. Ai ina jin da wuya ka share kafin mutane miliyan ɗin nan su ƙare. Ina jin kai da kanka za ka yanke ma kanka hukunci, lalle wuta za ka tafi, don kaga ba alamar cin nasara. Shi yasa manzo Allah ya ce man nuqishal hisab, wanda Allah ya tsananta hisabinsa ɗaya bayan ɗaya, zai halaka ne kawai. Shi kuma mulki an bashi hanyoyi da zai iya samun aljanna. Shine babban hanyarsa, shine ya ji tausayin talakawa. Wannan ita ce babbar hanyarsa. Yadda ka ji tausayin talakawa, sai Allah ya ce zan ji tausayin ka haka. Yadda ka matsa musu kuma haka ne kuma zan matsa maka, saboda ai bayina ne, me yasa ka matsa musu? Da wannan shine arrifqu fi ta'amuli ma'ahum, tausayi da rangwantawa wajen mu'amala da talakawar da kake mulka, alama ce ta kai mai kirki ne. Abu na bakwai shi ne adamul wato mu'akhaza, wato rashin kama mutane. Kai ta bi duk abin da aka yi ba za ka yi yafiya ba. To ka zamanto alamar mutumin kirki shine ba za ka rinka kama mutane da laifukansu ba. Idan wani yayi wani kuskure, za ka ce ana yafe ma, jika. Wani alama ce ta mutumin kirki. Amma za ka ga wani shi har kirari ake masa ba ka yafiya. To ya za ka yi da Ubangiji kuma in yi yafiya, tunda sunanka ba ka yafiya? To idan Allah shi kuma ya ce zai ɗauki wannan matsayin a kanka, ya za a yi? Za ka sha wahala. Don haka ka canza hali. Abu na takwas shi da suka ce katmu asraru anhu, wato ɓoye sirri. Kamar yadda muka wuce a baya, yana suturta musu. Ɓoyewa kuma daban, suturtawa daban. Wani watakila ya gani ne kayi laifin ya rufa, ya gani ne tsiraicinka watakila zai bayyana ya rufa. Wannan kuma kai ne ka masa rashin mutuntawar, amma ya haɗiye ya rufe wannan sirrin ya ɓoye shi. Na fata dai an fahimta. Alama ce duka ta mutanen kirki. Al'afu anhum na tara kenan, shine yin afuwa da yafiya. Yanzu Allah daga cikin halayensa manya-manya akwai wannan afuwa ga waɗanda suka cutar da shi.
Sun cutar da shi, sun masa ba daɗi, sun yi abubuwa marasa daɗi, amma daga ƙarshe manzo Allah afuwa ya musu. Abu na 10 shi ne wato adamu izharul adawa liman azhara adawatahu alaika, shi ne rashin bayyana ƙiyayya ga wanda shi ya bayyanar da ƙiyayyarsa a kanka. Wani a fili zai nuna maka yana ƙinka ko? To kai kuma yi masa sallama. Dan ya ganka ya murtuke fiska ya kawar da kai, ka ce, "Ah, assalamu alaikum, barka dai." An gane? Kaga kai ai baka nuna gabar ba ko? Tunda manzo Allah ya ce afshu salama bainakum, ku yada sallama a tsakaninku. Yawa da wani daga ya ganka murtuke fiska zai sai ya kawar da kai, irin wai shi yanzu gaba yake da kai. To daga kaga irin wannan, kai kuma sha kansa inda ya mai da kan nasa, kai masa sallama, assalamu alaikum, ya gida? Tunda an saba ana tambayar abu, ba na ganin ka kwana biyu, ka dai nuna masa kawai kai ba damuwar ka ba ne wallahi. Allah ban shi mutu bi gaizikum, inda je ya mutu ya mutu. Kai dai ba ka san ina kawo wajibin ba, ina ruwanka da shi? Kai baka ɗauka da zafi ba, shi kuma ya ɗauka da zafi. Kawai kai masa sallama ko rabu da shi. Saboda akwai wasu mutane haka suke, har ma wai faɗa yake, zai ga wani yana cewa ba ka gani da na gan shi ba, kawai saniya ne, fuskar saniya. Wai ya yi fuskar saniya. Ba na jin akwai wanda ya taɓa ganin saniya tana dariya ko? Irin wai kullum a tsume ɗin nan take. To wai shi ma yanzu ya yi fuskar saniya ne. Ba ruwa na da shi, daga shi kawai ba tare kawai na tsume, wai kuma har da zuwa ya mun sallama. Eh, to zai maka sallama saboda shi mutum ne na kirki, kai kuma Allah ya yi ka ba mutumin kirki ba, kana da alamar sharrun nas. Allah sauke. Na 11 shi ne adamu ta'amul ma'ahum bil kibr. Kada kai mu'amala da mutane ta hanyar girman kai. Akwai wasu kuma suna nan kawai kowa wai su nuna masa gazawarsa, kai ba komai ba ne. Wani ma in ka ba shi hannu wai ba zai gaisa da kai ba. Ko wasu mutane suna ganin wasu sun fi ƙarfin haka, su ba mutanen kirki ba ne, ba alamar kirki tattare da su. Mutanen kirki sallama suke a gaisa da su, amma wani za ka ga cewa ba ruwansa. Na taba ganin wani an ba shi hannu kawai ya riƙe hannunsa ya ce shi ba zai gaisa da irin kawai ya fi ƙarfin mutum, baka kai baka hannu ba. To kai kuma abu watakila in bai sa'a bai shiga hadisin manzo Allah da yake cewa za a zo da wani mutum mai jiki mai nama wanda kamar zai yi nauyi akan sikeli in an ɗora shi. Amma manzo Allah ya ce in an ɗora shi ko sauro ba zai kai nauyi ba a lahira, ko sauro ba zai kai nauyi. Ya ce za a zo da wani mutum kuma zai gan shi kamar ba zai yi nauyi ba, in an ɗora shi akan mizani nauyinsa ya wuce da duk ake tsammani. Shi yasa da sahabbai suka ga dan Mas'udu akan bishiya yana wurgo dubino, suna dariya. Sai annabi ya tambaye su yake cewa me kuke dariya? Sai sun ga kafarsa ne, ka san yana da shalau haka, me ake kira? Shan inna. Inna fa kamar a wani yaran suna ne mai kamar mai kyau in an ce mutum inna ko? Innan ce ta sha? Da karin magana ne kawai, mun sa abin da kake nufi modibbo ba da ma an gane. To irin wannan da suka gani haka ya ce wannan kafar in an ɗora ta a dutsen Uhudu to ta fi dutsen Uhudu nauyi a mizanin sa ranar tashin alkiyama. To kaga kenan irinsu ne. To wani kuma sai ya nuna maka shi, kasan a ita a irin wannan al'adar da muke rayuwa a irin wannan ƙasar, mutane suna kallon kawai in kai kuɗi ka gama komai ne. Haka rayuwar mu fa take, wai duk wanda ya kuɗi shikenan shi wani abun so ne abun Allah, in jiwa. Wallahi ba haka lamarin yake ba. Ka daina yaudarar kanka dan kana ganin yan canji suna shigo maka kana tsammanin wai kamar Allah zaɓar ka yi. Wallahi in baka yi sa'a ba ma istidraji yake ba, istidraji ne in baka yi sa'a ba. To ga Karuna, tsabar kuɗi ne, Ko? Amma Allah ya dirkakar da shi ya cikin ƙasa. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah yana ba da duniya ga wanda yake so, ga wanda baya so, amma ba zai baka addini ba kuma baya son. Saboda haka in ka ga kana da kuɗi, ka daina yaudarar kanka wai cewa kawai dan kayi kuɗi kai zaɓaɓɓe ne a gun Allah. A'a, sai in ka sarrafa kuɗi ta yadda Allah yake so, shine sai ka ɗauka Allah ya zaɓe ka kuma ya baka dukiya kuma bata halakar da kai ba. Amma dan ka tara kuɗi ka ƙi fitar da zakka, ko kana ganin kai ne zaɓaɓɓe, a kana da aiki. Yau mai kuma alaiha fi nari jahannama, ranar da za a narkar da ita a rinka maka lalas, ai ba abin nan ba ne. Saboda ka kai mu'amala da mutane ba tare da takabburanci ba, girman kai. Wani ɗan iliminsa yake yaudararsa, wani ɗan kuɗinsa yake yaudararsa, wani faɗan mukamin da aka bashi aka yaga masa shi yake yaudararsa. Kowa da irin yadda yake girman kai irin nasa. Abu na 12 shine as-sabr ala azab. Duk wanda kaga yana haƙuri akan a cutar da shi, a farfaɗi maganganu, amma yana nan yayi haƙuri, ta gasa masa baƙaƙen maganganu, yayi haƙuri, wannan alama ce ta mutumin kirki. Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa sakamako mai kyau. Amma duk wanda kaga ana cewa ka kar ka yadda fa mutumin nan ka san shi da sharri, to wannan shine al'umma suka shaida ka da shi, to shikenan yanzu yukhafu, ana jin tsoron ka saboda sharrinka. Kuma mun riga mun faɗi wannan. Na 13 shine al-istighna'i anhum, wato alama ce ta mutumin kirki ka wadatu da abin hannun mutane, ka nema a gurin Allah. Alama ce ta Allah yana son ka, kuma mutanen dole za su so ka saboda ka wadatu daga barin abin hannunsu. Mutane ba sa son yawan roƙo, haka ne? Shi yasa annabi ya gaya ma wani sahabi ya ce izhad fi ma inda nas yuhibbuka nas, ka nisanci abun hannun mutane, mutane sai su soka. Amma duk wanda ka gamu da shi, wallahi kaza, ko zan samu ₦5 a nan, wancan ma in ka gamu da shi, kai kullum aikin ka kenan roƙo. To makin ɗin da mutane za su maka idan sun riga sun san ka, sun gane ka da haka, to daga sun hange ka matsala ce. Daga sun hange ka mai matsala. Saboda haka ka nisanci abin hannun mutane sai mutane su soka. Abu na 14 ya ce i'tizalihim fi sharri wa hududil mubah. Alama ce ta kirki, duk inda kaga in majalisa ce kullum in an zauna zagin mutane ake, to gaskiya ka bar gurin, ka nisanci mutane. Duk wanda kaga ba sai an gaya masa ba, saboda na ga kawai kullum an zauna a nan zagin mutane ake, shi yasa na bar gurin. To alamar kana da kirki a wajen Allah, kai mutum ne nagartacce a gun Allah, shi yasa ya cire ka daga majalisa. Kuma akwai wasu abubuwa da ake kira mubah, fududul mubah, shi ma a ce ka bar shi. Abubuwa ne na halal, amma saboda shubuhar da suke ciki ka nisance su duk ka bar su. Wannan alama ce ta kirki. At-ta'amul ma'ahum, abu na 15, ala annahum mukhtalifina fi taba'ihim, wato ka mu'amalanci mutane akan yadda ɗabi'a su take. Shi ma wannan alama ce ta kana da kirki. Saboda kenan idan ka mu'amalanci mutane akan ɗabi'arsu, wani in ya maka ba daidai ba za ka ɗauka cewa ɗabi'arsa ce haka, sai a wuce gurin. Wani kwan ya maka daidai za ka ɗauka ɗabi'arsa ce haka. Ashe alama ce ta mutumin kirki ya yadda mutane sun saba. Annasu mukhtalifuna fil khabasi wat tayyib, mutane sun zama daban-daban cikin kyau da ɓatunci, wallili wa shidda, wajen sauƙinsu da tsananinsu daban-daban suke. To kowa kana mu'amala da shi akan yadda yake. Annasu mukhtalifuna fil ghadabi war rida, kuma mutane sun saba cikin wato fushi da yadda. Annasu kasiru, mutane suna da yawa. Wa minhum marda, akwai wanda suke da ciwo a cikin zukatansu, ko na yawan fushi ko na wani abu, ɗabi'a ce haka.
Saboda haka dole ya zamanto cewa ka mu'amalanci mutane akan yadda suke. Daga cikin abubuwan da suke jawowa ka zama mutumin kirki, na ɗaya, al'imanu wal amalu salih. Imani da aiki nagartacce yana sa ka zama mutumin kirki. Sa'an nan abu na biyu, muqabalatul isa'ati bima huwa ahsan. In an maka mummuna sai ka saka da kyakkyawa, shi ma yana jawo Allah ya mayar da kai mutumin kirki. Sannan az-zuhudu fi ma inda nas, kamar yadda muka ambata, gujewa daga hannun abin mutane. Na huɗu, ifsha'us salam wa qabulul hadaya, wato yaɗa sallama. An gane? Ka yaɗa sallama da kuma karɓan kyaututtukan mutane. An gane? Ka karɓi kyauta idan an baka, shi ma yana daga cikin abin da yake jawo soyayya a tsakanin mutane. Na shida ko na biyar shine qabulul i'tizar, karɓan uzuri. Ka karɓi uzurin mutum, watakila ka zo masa yana da uzuri amma ka ƙi karɓan uzurinsa, ko kuma wani abu ya faru ka ƙi karɓan uzurinsa. Na biyar shine khairun nasi anfa'uhum, mafificin mutane shine wanda ya amfanar da mutane, anfa'uhum linnas. Saboda ka duk yadda za a yi ka nemi abubuwa da za ka amfanar da mutane. Na shida, khairul muslimina man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mafificin mutum musulmi shine wanda musulman suka kuɓuta daga harshensa daga kuma hannunsa. Na bakwai yake cewa waɗannan duk ayyuka ne waɗanda suke jawo maka zama mutumin kirki. Khairukum man at'ama ta'ama wa raddu salam. Mafificin ku shine wanda ya ciyar da abinci kuma ya mai da sallama idan an masa. Na takwas shine khairukum at-taqiyyun naqi alladhi la isma fihi wala baghy wala hasad. Wato khairukum, mafificin ku shine mai tsoron Allah tsaftatacci. In ba gane bai ce alladhi la isma fihi, mutumin da ba shi da zunubi, baya ganganta aikin zunubi, wala baga, kuma baya zalunci, wala hasada, bai yin hasada. Wannan ya fi kowa alheri. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafificin wanda ya ilmanto alqur'ani kuma yake ilmantar da shi, ya tafi ya koyo karatun qur'ani kuma ya zo yana koyawa mutane. Na 10, khairukum li ahlihi. Mafificin ku wanda yake kyautata ma iyalansa. Idan matarka tana yaba maka, to kai mutumin kirki ne. In dai har ka ji mace tana yaba maka, to kai mutumin kirki, saboda ta ci ta sha kuma ta mora. Don ba kowace ce bace dan ta ci ta sha kuma ta yi sutura za ta yaba maka, ba kowace bace. Haka ne ko? Sannan kuma da yawa wasu ba sa son kyautatawa mata. Wani yana da kuɗi amma ba zai iya yi wa matarsa kyauta ba, sai dai kawai in ya zo toshi ya ta raba sabon kuɗi. Bayan an yi aure kuma ya zama mai rowa. Tana kallo zai ƙirga kuɗi a ɗaki wa jama'a fa'au'a, tara kuɗi sai ya sa a jaka ya ja zip sai ya filo da su don kar a taɓa. Sishin kuma ba zai iya ba matarsa kyauta ba. Kai, amma dai kam shikenan, gara mu wuce ko a dai riƙa yi musu kyauta, yana da kyau. Kyauta tana gusar da gaba. In ka samu alheri ka dan cire wani abu, ta ci ribar 20,000 ko wani abu, ba ta 2,000 mana, ita ma ta dan matsa. Ai na kusa da kai ne ai. Amma wani sai ga ya aikin har miliyan 1 ya samu, amma bai taɓa cire ko da 1,000 ba mata shi. To kai ina ati zal qurba din haqqahu, ina suke? Ya kamata ka rinka yi musu kyauta, kuma za ka sarrafa su yadda kake so idan kana kyautar. Amma baka kyauta, ka zo ɗakin ta kuma tana son ma ka kwanta da ita, ka ki kwanciya, kana ta girgin kuɗi fafar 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 fafar, kuma ka ɗaure ka sa robalin ka tattara ka ja zip kuma ka yi filo. Har yaushe? Dole ta ji haushinka wallahi. Wannan zumbulu ne, kakan marowata, ya fi kowa rowa. Shaidar ba ta da kyau da za ta maka. Amma in kana mata alheri shi kenan. Amma da yawa ba sa yi wa mata alheri, sai dai kawai in suna neman su zo da toshi. Khairun nisa, tofa mafifitan mata, ko kana da su ba mu sani ba. Mafificiyar mace wadda ta fi kowace alheri, Allati tasurruhu idza nazara ilaiha, ita ce wanda za ta faranta ma in ka kalle ta. Ya in ka koma gida ana samun wannan? Ko kuma dai ka dawo ba a san ka dawo ba, ka rinka kwalla kira kamar za ka tada gidan, kuma bata ji ka ba. Ko kuma kila ka je tafsiri da dare ko ka tafi sallar tarawih, yanzu ka dawo kana ina abincin ka, ta yi bacci, ta riga ta cika cikin ta fal da ce fadan da kai ta koshi fal, ni shari kawai take ta ba ta ce ina abinci na, ta ce maka yana kicin. Ka ga wannan ai da wuya ita ma kamar ta kyautar, saboda irin halinta ita ma, don bata kyautata ba ballantana ta samu kyauta, ko ba haka ba? Amma an gyara abincin, an yi komai, an sa shi a kwano kyalkyal, an saka a tire ko akan tebur, an kawo tuma ƙasa ko wani abu mai laushi na wani ulu-ulu haka, an rufe maka abinci duka. Kuma ka zo ka zauna, ana cewa a dakata, ni zan zuba maka. Eh, ta buɗe a ba Allah ya saka wa. An gane? Saboda haka a ce kai za a zuba maka, kuma a zuba maka a zauna a gefe, kila a ce a zuba ma Lipton, eh, a zuba maka ka sha, ka yi komai, a yi maka addu'ar alheri. Kaga wannan ai za ta cafka da wuri inda tana da wannan halin. To irin waɗannan matan su ne manzo Allah ce mafiya alheri. An gane? Wato tai'uhu idza amara, kuma in ka mata umarni bi take, ce ba na son kaza, ban son kaza, kuma ina son ki kaza, za ka ga tayi. Wala tukalifu fi nafsiha, kuma in ka zo neman ta ba za ta saba ma kanka ba akan karan.